Zangon Gutsuri Tsoma. Gidajen kallo na sinima na ɗaya daga cikin manyan wuraren da ke kawo wa masana'antar fina-finai ta Hollywood da kuma Bollywood riba mai tarin yawa wajen haska fina-finan da suke yi a waɗancan gidajen kallo na sinima. Amma a nan gida Najeriya ma iya cewa harkar ta sinima tana cin karo da tsitsige gami da mugun tarnaƙi, wanda mafiya yawancin lokuta masana'antar fina-finanmu ba sa iya mai da kuɗaɗen da suke kashewa wajen yin fim a gidajen kallo na sinima, musamman ma masana'antar fim ta Kannywood, domin wasu na cewa masana'antar fim ta Nollywood ta yi wa takwarata ta Kannywood fintinkau. To shin kuwa ina gizo yake yin sakar ne? Bari dai kai tsaye mu tsinduma cikin shirin mu kuma ji wainar da ake toyawa a masana'antar fina-finai ta duniya baki ɗaya. Zangon Gutsuri Tsoma. To bari kuma kai tsaye mu fara da masana'antar fim ta Hollywood, inda za mu ɗauki fim ɗin Get a Hollywood, kuma bari mu leƙa garin rawa da waƙa wato India domin ganin wace waina suke toyawa, inda muka ci karo da fim ɗin Bharat wanda ya shura a shekarar 2019. A dawo nan gida Najeriya mu kuma yada zango a masana'antar fim ta Nollywood, mun kuma samu tsaraba fim ɗin Living in Bondage.
I do. Growing up, we always wanted more. You felt you're never really where you're meant to be.
Fim ɗin Living in Bondage fim ne da ya samu karɓuwa sosai a kudancin ƙasar nan da kuma masana'antar ta Nollywood, wanda hakan ya sa fim ɗin ya samu lambobin karamawa da dama a fanni daban-daban na masana'antar ta Nollywood. Sannan kuma fim ɗin na Living in Bondage ya samu gagarumar riba.
Influence. Power. What do you know about Richard Williams?
The Six.
This cult group, the Brotherhood of the Six, have been involved in countless murders.
What do you have to do with all these killings,
Mr. Zion? Why is he after you and your son?
If we go down, you go down.
You are in grave danger.
And the minute they start to inch close, I snap their necks.
When you take, you give. Is the order of things.
This is no fucking game. Clock is ticking. Tick, tock. Tick, tock.
What have you done? Numpty!
Me alone! Are you ready to get your key?
What key, sir? Key to the good life.
Daga masana'antar ta Nollywood, bari kuma mu karkara shirin namu na kasuwar fina-finan duniya a wannan sashi na gutsuri tsoma da masana'antar fim ta Kannywood, inda za mu duba fim ɗin Mati a Zazzau.
Allah kai haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne, ƙarfina aka yi.
Dama ka san gurasa ne, kai mutumin Kano ne? Ai mu nan a ƙasar Zazzau ba mu da abincin da ya kai fatan tsaki.
Ashe kuma daular Zazzau na faɗo.
Fim ɗin Mati a Zazzau fim ne na farko a shekarar 2020 da aka ce ya fi kowanne fim kasuwa a masana'antar ta Kannywood, inda aka haska shi a gidajen kallo a wurare daban-daban da ke arewacin ƙasar nan. Fim ɗin na Mati ya samu riba mai tarin yawa.
Ka fi kowa sanin waye ne.
Kana taka ni zan feto ka.
Kai lakum ka bi na a hankali.
Dukiyar na yawo tana neman inda za ta dira. Za a ce lakum ba wanda ya isa ya sa lakum.
Sirkinka ne ba.
Yar ƙaniya akwai kuwa matsala. Dukiyar nan ba ta mutum guda ba ce, ciki ma har da kai.
Wa, ni?
Manazarta da masu kallo sun yaba fim ɗin na Mati a Zazzau, musamman ma irin rawar da jaruman suka taka, wanda fim ɗin ya ƙunshi manya-manyan jarumai kamar su Rahama Sadau, Sadiq Sani Sadiq, Adam A. Zango, Aminu Sharif Momo, Alasan Kwalli, Rikadawa, Tahir Ai Tahir da dai shauran manyan jarumai da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kammala fim ɗin.
Dukiya ce a dankali mahaifinki sun suno.
Mahaifinka ya bar akwatai guda uku a birni ɗaya zunzuwarin kuɗi.
Ba sai ka lissafa ba. Tashi mu je.
Ku taimake ni idan ya mutu asiri na ya todo.
Me ya kawo maganar mutuwa?
Ka saka min kafar mahaifina da ka damka.
Ni da ku ne a nan. Kar ta sakar. Ku tashi ku fita.
Ka bari in kame masu tofi da Allah da annabi ka.
Ƙarya ne. Wace waƙar kake ma? Na san baka san ayar Qur'ani ko ɗaya ba. Sake shi. Lado, Mati!
Baba, gaya mana ina dukiyanmu take.
Kar ka yadda hannunka ya taɓa ni.
Ɗauke kaifi a kaina. Ni da ke gare na ta kadari ne ni ma.
Kai fa ba aure akai akai ka ba.
A cikin birnin Zazzau kaf wane ne ya san cewar ku kuka kashe uban naku?
Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin abin da za mu gutso mu kuma tsoma muku a cikin sashin gutsuru tsoma tare da ni Mustapha bin Adam. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu don ganin sababbin shirye-shiryenmu. Ku huta lafiya. Zangon gutsuru tsoma.